Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ci sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Mun karɓi ta fannin laƙani. Annur Islami, Dr. Ibrahim ne babban malami. Annur Islami, mai amana sannan ga ƙarin sani. Annur Islami, maganin dukkanin wata matsala yanzu Annur ne ke bada.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunanmu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Aliyu.
Yallaɓai.
Menene tsakaninka da Hajiya Sara, matar Alhaji Matawalle?
Hajiya Sara tana zama ne kamar mahaifiyata.
An san Hajiya Sara a matsayin matar Alhaji Matawalle, kuma an san ka a matsayin ɗan Alhaji Matawalle na jini. Sai gashi Alhaji Matawallen da kansa ya kawo ƙarar ku police station, kai da Hajiya Sara, a matsayin an haɗa baki da su an shigar da kai gidansa a matsayin ɗansa. Ya aka yi haka? Ya aka yi haka? Malam Aliyu, tambayar ka ne amma na ji ka yi min shiru. Ko baka ji abin da na tambaye ka ba ne sai na maimaita?
A yallaɓai, ba sai ka maimaita ba. Ita Hajiya Sara tana zaman kamar mahaifiyata. Shi kuma mai girma Matawalle na ɗauke shi a matsayin mahaifi.
Ba wannan na tambaye ka ba. Na tambaye ka ne ta yaya aka yi aka haɗa baki da kai aka shigar da kai gidansa a matsayin ɗansa na cikinsa. Wannan abin nake so ka gaya min, shi nake tambayar ka.
Oyo, oyo Allah, Allah, yallaɓai ciki na. Yallaɓai, oyo Allah. Yallaɓai, dan Allah ka taimaka min, ciki na yana ciwo.
Kai?
Oyo Allah. Yallaɓai, hanji na zai tsinke. Na shiga uku.
Kai ba ka rena hankali ba.
Yallaɓai, yallaɓai, ka taimako musulunci, oyo hanji na. Yallaɓai, oyo, oyo.
Jibrin. Jibrin. Me ya same ka? Da gani dai an san cewa a cikin wani hali kake, a cikin damuwa kake. Kai ko me yake damun ka, menene?
Umma, gaskiya ne akwai abin da yake damuna. Amma wallahi ni na rasa ma ta ina zan bi ko kuma ta wata fuska ma zan gaya miki abin da yake damuna. Na rasa wallahi.
To ai kuwa dole ne ku kai bayani. Don ka ajiye damuwa a cikin zuciyarka, ya za a yi a sani? Ai dole sai ka fito da ita. Ka faɗa tukuna a san hanyar da za a bi a baka shawara.
Haka ne Umma.
Ka gaya me ke damunka.
Kina ji Umma? Dan girman Allah ina neman wata alfarma a gurinki. Na san kuma za ki mun saboda ke mahaifiyata ce. Dan Allah ina so zan baki lambar Umar Hashim. Ko da a waya ne, dan Allah ki kira shi. Ki ce dan Allah ya rufa min asiri ya yafe min duk laifin da na masa. Da wanda ya sani, da wanda bai sani ba, dan Allah a taimaka. Shi ne taimakon da nake so ki min dan Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kin fito kenan?
Eh, na fito kuma yanzu zan koma.
Amma ina so yi magana da ke ne.
Ina jin ka.
Ba nan nake so yi magana da ke ba saboda tana buƙatar sirri ne.
Duk abin da zaka faɗa zaka iya faɗin shi a nan ai.
Ina so ki bani dama ta ƙarshe. Mu je mu yi magana da ke.
Cikina. Yalla bai dan saka ni, Allah cikina. Yalla bai.
Jibrin kenan. Ai dama na san za a zo wannan gaba na cewa kai kanka ka san Umar Hashim ba mutumin da za a juya baya ba ne a samu biyan buƙata. Ko da wanda ya juya mai baya bukatarsa yana ganin ta biya, to ta ɗan lokaci kankane ce. Kai Jibrin, yanzu baka ji kunya faɗa min wannan abun ba cewa kai wa Umar Hashim ba daidai ba? Ta yaya har ka bari zuciyarka ta saka maka wannan tunanin har kai wa Umar Hashim butulci?
Na sani wallahi Umma. Wallahi sharrin shedan ne, kuma tabbas ban kyauta ba. Lallai shedan ya yi tasiri a zuciyata. Har ya ingiza ni na aikata mummunan abu ga mutumin kirki mai tsoron Allah kuma mai gaya min gaskiya. Na yi kuskure wallahi.
Ƙarya kake Jibrin. Ba wani shedan da ya zuga ka, zuciyarka ita ce shedan ɗinka. Ko ka manta waye Umar Hashim a gurinmu? A dalilin ka fa ya kasa tsaye, ya kasa zaune, ya salwantar da rayuwarsa. Saboda da ya ceto taka rayuwar. Wallahi na yi mamaki. Na yi mamaki. Ɗan lokaci ƙanƙani har ka manta alherin Umar Hashim tare da mu. Wallahi na yi mamaki.
Haka ne Umma. Wallahi kaina ya kulle. Kaina ya kulle Umma. Amma yanzu ni kaina na gane, kaina kuma ya buɗe. Dan girman Allah ki taimaka. Ki ba shi haƙuri ya yafe mu. Wallahi na san ba zan riski Allah lafiya ba indai har na tafi da laifin da na aikata wannan bawan Allah. Dan girman Allah ki taimaka mu Umma. Taimaka mu Umma.
Bismillah.
Na ƙoshi.
Na san kin zubar da hawaye a kumatunki. Kuma kin ji raɗaɗin nan ba san ya girman sa ke a cikin zuciyarki. Amma abin da nake so da ke Karima shine ke kan kin san irin gwagwarmaya da fama da kula da ma'aikata take. Musamman ma'aikata irin ta mai girma Matawalle. Kuma ga rashin lafiyar mai girma Matawalle da ta yi ta kamu da shi. To amma abin da nake so da ke shine ki haƙuri yanzu komai ya wuce tunda yanzu ya samu lafiya. Shi yasa na buƙaci mu haɗu da ke a nan domin in yi miki bayanin komai.
Gaskiya abin da yasa nake fushi da kai, na yi tsammanin kamar baka damu da ni ba. Amma ina so ka sani cewa ina cikin zuciyata. Ko na yi yunƙurin zan manta da kai sai na kasa saboda ina ƙaunar ka.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Karima, ki haƙuri, ba na yi haka ba ne don in musguna miki ko don in cutar da ke. Abubuwa suna faruwa sosai a wannan ma'aikatar, ina dannewa. Ba don komai ba saboda ba na so mutane su fuskanci wani irin hali nake ciki. Amma tun da yanzu hakan ta faru, shi yasa na zo in faɗa miki duk irin abubuwan da suke faruwa.
Mai so baya duban iza in ba shi Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Shikenan.
Tilas rai ya yi sosuwa.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Haba mana baby. Ya kana ganin na kware amma ko sannu babu sai kallo na kake ta yi.
Baby, hotona nake gani akan haƙorinki ba.
Ban gane ba.
Ga hotona ina gani akan haƙorinki?
Wannan haƙorin?
Eh mana. Baby, dan Allah da me kike wanke baki?
Ruwa.
Ruwa kuma? Ah, kawai kina wanke baki da ruwa shine sai haƙorinki wannan kyallin?
Kaga, bari in fasa maka kwan. Kaga wannan?
Eh.
Garin fodar Nur Yaƙin kenan. Da shi nake wanke haƙorina.
Allah bibi.
Amma fa ba zan baka ba.
Bibi, ki bani mana.
So kake wata ta ga hotonta a haƙorinka kamar yadda kai ma ka ganawa a nawa?
A ina ake samun wannan hodar?
Ga masu buƙatar wannan fodar ta Nur Yaƙin za su iya samun ta a kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Isa Usman da ke Abacha Gate, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka 080 32 72 06 70.
A kasuwar Kurmi kuma za ku iya samun wannan foda a wurin Alhaji Abu na Jinjiri, ko ku kira lambar waya kamar haka 080 77 19 91 60.
Ko kuma ku same mu a wajen Mansur MBI.
A kasuwar Ƙofar Wambai kuma za ku iya samun wannan hoda a wurin Alhaji Abubakar Sadauki, ko ku kira lambar waya kamar haka 080 67 67 34 77.
Still za ku iya samun wannan fodar a gurin Hajiya Aina'u da ke Sabon Gari, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka 081 02 65 20 96.
Haka zalika wannan hoda za ku iya samun ta a wurin Ɗan Sale ko kuma Alin Ciyaman, ko ku kira lamba mai kamar haka 081 34 44 48 18. Hodar Nuru Laƙin tana cire duk wasu ƙananan cututtuka da suke damun haƙori. Sannan ga masu yin azumi, wani lokacin zaka ci bakinka babu daɗi, ya ɗan yi maka nauyi. Idan kai amfani da wannan hoda ta Nuru Laƙin, haƙorinka za su yi haske, za su yi tas-tas kamar hasken kankara. Sannan ana amfani da wannan hoda ne da brush na wanke baki. Hodar Nurul Yaƙin mai inganci da gyaran baki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School.
To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Tilas rai yayi sosuwa.
Ya aka yi ka ba da result ɗin da ba na gaskiya ba maimakon ka ba da na gaskiya?
Ai haƙuri ranka ya daɗe, kuskure aka samu.
Ka san za ka ba da haƙuri ka aikata laifin? Eh? Yanzu kalle ka fes fes don Allah. Aikin da ya kamata ka riƙe shi, wanda shi zai iya zame maka matakin shiga aljanna, amma ya zame maka da shi kake cin haram. Ka cutar da al'umma ta dalilin shi. To dan Allah dan annabi, ya za ka ce da Ubangiji in ka koma gare shi? Nan baka ji daɗi ba tun daga ka a hannun hukuma. Can ma ɗin kuma ba daɗi zai maka ba in ba daina wannan ayyukan kai ba. To me za ka je ka ce wa Allah subhanahu wa ta'ala?
Ranka ya daɗe, kafin a je can ɗin ina neman alfarma a san yadda za a yi a nan wajen.
To shikenan. Ina so ka gaya min ya aka yi kama aikata haka. Kuɗi aka biya ka? Nawa aka baka?
To shikenan. Idan dai har lallashin da ne miki da kuma haƙurin da na baki ya zauna a cikin zuciyarki, ina so in ga murmushi a cikin fuskarki. Kuma sannan ina so ki ci wannan abincin.
Tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah mana.
Bismillah. Na gode sosai. Wannan murmushin da kika yi ya tabbatar mun komai ya wuce. Amma kin san wani abu? Kin san kuwa murmushi yana ƙara ma wannan kyakkyawar fuskar taki kyau?
Ai sai in ba kai ba. Mutum ko ya kai komin ƙololuwan da ya kai a yin fushi, sai ka sa shi ya sako. Ni wallahi komai ya riga ya wuce. To ko ma bai wuce ba, ni na san ba zan daina tunaninka ba.
To shikenan, na gode. Malam na kira na. Ina zuwa. Assalamu alaikum. Malam, barka dai. An wuni lafiya? Ok to. Ina wani waje ne amma insha Allah ga nan zuwa yanzu nan ba daɗewa. Na gode, sai na zo. Yawwa. Malam ne yake son gani na yanzu. Yanzu ya za a kenan? Ina so in je in gan shi.
To.
Sai yaushe?
Kai za ka faɗa. Saboda ni ka san ko da yaushe zaman jiran ganin ka nake. Kai ne dai baka da lokaci.
Gaskiya ne, na gode. To ina fatan dai ki kula min da kanki sosai.
Insha Allah.
To na gode. Bari in je.
To, Allah ya tsare.
Allah ya kiyaye ka.
Allah ya kare ka da dukkan sharri.
Amin.
Allah ya maka jalabi da jalabin da ke cikin Alƙur'ani.
Amin.
Allah ya maka dafa'i da dafa'in da ke cikin Alƙur'ani.
Amin.
Allah ya haskaka fuskarka da hasken salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Baba, menene gaskiyan abin da ka sani game da Iro, direban Alhaji Matawalle, da Bala Broda, da Solari, da shi kansa Aliyu wanda aka kai gidan Alhaji Matawalle a matsayin ɗansa?
Haka ne. To yallaɓai, da farko dai a matsayina na dattijo ina tabbatar cewa na haife ka. A matsayin shekaru na bai kamata a ce kamar na yi ƙarya ba. Zan gaya maka tsakanina da Allah akwai hannuna.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. To, wasu guri. Bismillah. Sannu ku da zuwa. Sannu ku da zuwa. Ha, bismillah, bismillah. Ha. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
Ya ɗalibai.
Alhamdulillah. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Madalla.
Masha Allah.
To an kai Karimu. Je kira Aliyu. Ku taho tare. Imana. Alhamdulillah. Ya haƙuri. Ya hanya.
Alhamdulillah malam.
Madalla, madalla.
Alhamdulillah.
Madalla, sannu ku da zuwa.
Ai malam godiya muke. Eh, godiya muke. Ai an yi namijin ƙoƙari shi wannan bawan Allah da kake gani. Shi ne yake da alaƙa da mahaifin Aliyu. Eh, yau kamar yadda ni na zo shi wannan bawan Allah shi ya taɓa bani labari. Eh, a can baya shekarun baya bani labari. Mutum da kaga malam ni dai Legas ɗin nan can ake zuwa dan jujjuya.
Ni ne Malam Hamza ai.
Shi ne Malam Hamza. Eh, wallahi.
Duniya. Eh, a mutum mana. A in dai kana raye. In dai kana raye to ba abin da za ka gani ba.
A duk abin da ka daɗe an ce kaga da ɗau.
Wallahi.
In dai ka daɗe kaga da ɗau. Mun gode Allah.
Alhamdulillah.
Mun gode Allah.
Shi ne
Gode Allah. Allah dai saka muku da alheri. Allah saka muku da alheri wallahi. Allah sa mu shiga ladan gaba ɗaya.
Amin.
Insha Allah. Nadalla.
Ai malam ba a cewa komai. Dan mutum ya ɓata shekara da shekaru, amma ka duba cikin hukunci da buwayar Ubangiji.
Masha Allah.
Ƙanƙanin lokaci ka duba fa daga haɗuwar.
Mun gode Allah. Mun gode.
Alhamdulillah.
Addu'a ba abin da ta bari mana. Addu'a, addu'a. Allah mun gode. Mun gode.
Sai ma ka gan shi.
Mun gode.
Kaga dai yana haka kara.
Aha.
To bari ka gan shi.
Zan ma shaida shi kwanne yanzu. Zai dai mala.
Tilas rai yayi sosuwa. Shifa'un taken mu Islamic medicine cibiya babba mai haɗin magunguna.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin sa yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Wayanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu ba na ruwa ba saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Kam adda kam yawo take yi tana bin maza gari gari.
Tsararren fim mai zubar ƙwarewar kallo. Matar Waye. Kamfanin gabatar da fina-finai girkakkun yi, Hali Dubu Movies, suke gabatar da sabon fim mai taken
Matar Waye.
Tsarin harkokin gargajiyar yamma, tsarukan sabgogin gargajiyar arewa, ga sabon tsarin gani cikin ƙwararren fim.
Ina ce dai sai ana numfashi sannan rayuwar take gudana.
Matar Waye. A cikinsa da tsokacin rigar wasu Fulani cikin tsarin gabatarwarsu sukan ɗauko tallan kindirmo daga rigarsu zuwa cikin gari-gari talla.
Dillu kawai.
Matar Waye.
Wai me ke faruwa ne?
Ai shi kenan an yi gamo.
Ruwa ba tsaron kwando ba.
Fita!
Duk abin da kika ga na yi na magana auren Raliya, to a tallan nan ta samo shi.
Hajiya Alawiya!
Matar Waye.
Raliya da mijinta.
Ko me ma ni kan dai mata na din ta dawo.
Matar Waye. Hakan na gabatar da waɗannan bayanai Raliya 'yar Fulani. Matar Waye.
A radu duk duniya babu wanda ya isa yana ni mallakar Raliya.
Sunanta Raliya.
Raliya fa kika ce.
Kullin sarƙoƙin kwancewa a ga amsoshin waɗannan tambayoyi.
Sai mun haɗu bayan ka mutu.
Sha'anin gani da amsoshin makallata. Matar Waye.
Ai sai wani ko? Eh.
Matar Waye.
Ta auri ɗan sanda, ta auri ɗan canji, ta auri mai unguwa.
Salamu alaikum.
Ashe da sabon gani mai raba gardama.
Gidan uba wa kika je?
Aha! Nufin ka a nan gidan zan raini cikin nan na haife shi?
Matar
Matsawar baki damun da dukkan abin da na buƙata a wajenki.
Na rantsi da Allah, idan baka sake ta ba sai na fasa ma kanka a gurin nan.
Matar waye?
Na ce kai awa da zan sa a cire sunanka. Wace irin magana kake?
Tsakanina da ke Allah ya isa.
Matar waye? Shiryawa Musa Ramos. Mataimakin mai bada umarni Ahmad Dorayi.
Ina zaki je, ina zaki gudu?
Bada umarni Usman Adam. Matar waye?
Tilas rai yayi sosuwa.
Assalamu alaikum.
Sannan ku da zuwa.
Ina wuni? Lafiya lau.
Yanzu ba za ka gane shi a nan ba. Ba za ka gane shi ba.
Na.
To ga Aliyu Kamar da kamar ubansa.
Haka ne. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Aliyu?
Na'am.
Ka gaishe shi.
Ina yini?
Ina wuni, Aliyu?
An yi ni lafiya?
Na gajiya.
Ya gida?
Ai san Allah shi albarka.
Amin.
Malam, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode malam. Mun gode da duk yayan malam. Na da.
Yanzu kamar da yadda na ɗauki alƙawari.
Na'am.
Ga dai Aliyu. Su kuma waɗannan ɗalibai ne na ƙarƙashi na, abokanan karatunsa. Yau sai ga alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Kana ce Allah musu albarka.
Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Mun gode malam, mun gode wallahi, mun gode.
Ga dai Aliyu nan na masa bayani. Kuma a game da komawarsa gida wajen iyayensa, musamman da yake guda ya gan shi. Yawa.
Saka da
Amin.
To kai kuma daman Malam Hamza.
Na'am.
Na yi maka alkawari zan damƙa maka Aliyu a hannunka. Kai kuma kai za ka danƙa shi a hannun iyayensa.
Insha Allah. Wannan ai kamar da ƙasa Insha Allah.
ina ga Komi ya zo ƙarshe.
A insha Allah. Insha Allah.
Malam, mun gode.
Madalla.
Allah ya saka da alheri.
Madalla, malam.
Yawwa to malam.
Ai Aliyu. Ai na ma bayanin komai kamar haka ko? Na ba na gama komai.
Allah saka da alheri.
Amin.
To Allah ya gafarta mana. Kamar dai yadda kai muni na ga Aliyu, kuma shi kai ma ka ga Aliyu yadda ya kamata. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Allah ya wa Aliyu albarka. Ko ba haka ba? To insha Allah dai zan danka shi a hannunsa.
Alhamdulillah. Haka ake.
Insha Allah.
To
ai kaga yanzu komai ya da gare ka.
Gaskiya ne. To Aliyu, ka ganni na ganka. Kuma insha Allah zan ɗauke ka in je in damƙa ka a hannun mahaifinka Alhaji Matawalle kamar yadda na yi masa alƙawari. Insha Allah wannan kamar an gama. Zan ka shirya malam, zan ɗauke shi yanzu zan je in danƙa shi a hannun mahaifinsa.
Amma ka kira shi a waya.
Kuma in Allah ya yarda kafin ma haka zan kira shi a waya in sanar da shi mahaifin. Kuma Allah saka da alheri.
Kira shi yanzu dai.
In na samu lokaci ma har babansa sai ya zo ya maka godiya malam.
Yawwa,
Insha Allah. Kai kuma kai ma sai mun je da kai. Insha Allah. Ai wannan abin da kai ai ba abin da zamu ce sai godiya.
A
Ba abin da zamu yi wa Allah sai godiya wallahi.
Ba komai.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Wannan wa kenan?
Wannan abokin ne.
Ai wannan Wannan kamar duk abin da zai tare suke yi.
Tare suka taso.
Irin amintattun junan nan ne. Ka gane duk inda za su kamar makaho da jagora ne.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Ku ci gaba da zumuncin ku.
Insha Allah.
Allah ya muku albarka.
Amin, amin.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin, akwai malam.
Allah ya saka da Allah ya saka da
Alhamdulillah. Eh, sai mu addu'a ko?
Yawa,
Eh, za ta annabi 10.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ah, to masha Allah.
Aliyu, ku je ku ɗauko kayan ku ku zo mu tafi.
Masha Allah.
Ku je ku ɗauko. Tashi mana, ku je ku ɗauko.
Wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba.
A rayuwa ko me ya faru yana da dalili. Gaskiyar lamari, talauci, babin rayuwa, fatara, kowane irin abin da ake ƙi na rayuwa, shi yasa na aikata haka, ba don komai ba.
To baba, na ji wannan. Amma ina son ka san wani abu, baba. Ka san cewa wannan ba ƙaramin laifi ka aikata ba. A matsayinka na dattijo kuma ka shiga rigan malamai ka aikata wannan abu. Wanda na san cewa su kansu hukumar malamai in za su ga wannan abin da ka aikata sai sun ɗaukaka ƙara a kanka. Amma baba, muna godiya matuƙa da baka wahalar da hukuma ba. Ka gaya mana zahirin gaskiyan abin da ya faru. Amma ka sani baba, wannan kes ɗin dole sai mun dangana da kotu. Saboda ba kes ɗin da za mu iya kashewa ba ne a nan gurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wai shi oga ina ya saka wayarsa ne? Daga na faɗa masa magana kuma shi kenan saboda ya ɗauki mataki kawai sai ya kama wayarsa ya kulle gaba ɗaya.
To wai yanzu me ya kamata na yi ne? Umma ta yi fushi da ni, ta kuma nuna min babu ruwanta a cikin wannan lamarin. Yanzu ya za a yi na tunkari Umar Hashim?
Bari in ƙara gwadawa mu ga.
Yawwa, na san abin da zan yi. Bari na kira Baɗa Yaji. Na san duk yadda za a yi zai iya haɗa ni da Umar Hashim a ɓoye don magana.
To, shi oga wai tsoro yake ji in faɗa mutane inda yake ne, bayan ni kaina ban san inda kake ba. To ni da na san inda yake ma, ai da zuwa zan yi in je in same shi mu yi magana ni da shi. Kai.
To rana ce. Yanzu daga kunna waya ta yanzu yanzu kin kira ni, me kuma ya faru? Da fatan dai baki gaya kowa inda nake ba ko?
Oga wai ba zan faɗa wa inda kake ne, bayan ni kaina kwata-kwata ban san inda kake ba. Wallahi babu wanda zan faɗa wa.
An ki a faɗa miki inda ake ɗin. Na ce an ki a faɗa miki inda nake ɗin. Wato ke yanzu kin zama 'yar sa ido, kin ɗaura idanunki gaba ɗaya a kaina ko? Wallahi Samira, wallahi ki fita daga ido na, kin ji na faɗa miki.
Haba oga, abin ai bai kai haka ba. Allah ya baka haƙuri.
Na ji, je ki. In dai ba wani abu ba ne na tashin hankali wanda zai shafi rayuwata ya faru ba, kar ki ƙara kirana. Kin ji na gaya miki.
Kashe wayar yayi oga? Lallai oga, har ni zai kashe waya kuma ya kira ni ma da munafuka? Ai wallahi zai ga na ci, na dinga kiransa a waya kenan. Har sai ya gaji ya gaya min inda yake da bakinsa. A'a. Okay. Wato ni yanzu kenan baya buƙatar kirana a waya. Da da yake nema na duk inda nake. Shine yanzu ni zai juya mun baya saboda kawai ya ga asirinsa ya tonu. Shikenan yayi kyau. Kai.
Ranka ya daɗe, ni malamin makaranta ne a Jambulo Secondary School ta Jeka Ka Dawo. Kuma dukkanin ɗalibanmu nakan taimaka musu wajen samun ayyukan yi. A taimaka yallaɓai.
To na ji wannan. Ya aka yi sunanka ya fito a wannan kes ɗin akan ka ba da takardar makaranta na bogi da cin hanci da ka karɓa?
Ha? Ranka ya daɗe, yaron nan fa da ake magana takardunsa ne. Ni ma a makarantar na da su.
Kai, ka san inda kake kuwa? Ni za ka kalle ni ka gaya min cewa takardunsa ne? To tsaya in gaya maka wannan. Domin ka sani, saboda kar ka wahalar da kanka. Su yaran da ka yi wa wannan aikin, Suna nan a hannunmu kuma sun faɗa mana komai game da kai. Yanzu ina so ka gaya min nawa aka baka?
Na'am?
Nawa aka baka ka bada takaddun bogi?
Ranka ya daɗe. Mun maganar nan a nan wajen kamara a kashe ta.
Cin hanci zaka bani kenan?
A'a.
To gaya min nawa aka baka.
50,000 ce.
Yanzu akan naira 50,000 kake nema ka salwantar da rayuwarka. Saboda wannan aikin da ka yi daidai yake da ka salwantar da rayuwarka.
Na'am, ranka ya daɗe.
A matsayinka na malamin makaranta mai koya wa yara tarbiyya, wanda yara a gurinku za su ɗau tarbiyya, ka aikata wannan, to me zai faru ga yaran da suke tare da kai? Labari ma ya zo min irin cutar da yara da kake yi.
Don girman Allah, ina da ɗalibai, ga yara a ƙarƙashina, ka taimake ni magana nan ta ƙare a wannan.
Ina son ka san wani abu ɗaya.
To.
Wannan laifi da ka aikata ba ƙaramin laifi ba ne. Hukunci kuma dole ya hau kanka. Don haka ka sani, kotu za mu kai ka.
Ranka ya daɗe, don girman Allah bai ka taimake ni magana nan ta tsaya a gaban ka. Kai wa Allah, kai wa zatin ma'aiki. Don girman Allah, kai wa Allah, kai wa zatin ma'aiki, ranka ya daɗe. Ko 50 ɗin ma ni sai in ban ma. 50 ɗin ma sai in ban ma, ranka ya daɗe.
Dan Allah kana ina ne? Jibrin ne yake magana.
Ina jin ka Jibrin. Lafiya, me yake faruwa ne?
Lafiya kalau, kawai dai ina son ganin ka ne za mu yi magana. Dan Allah ko ma me kake kuma ko kana ina ne sai na zo na ganka dan Allah.
Idan babu damuwa mu yi magana ta waya mana Jibrin. Ai ina ganin kamar zai fi.
A'a Malam Ali Ibrahim Baɗayaji. Magana ai ba ta waya bane. Dan Allah ka dai taimaka min ka gaya min inda kake sai na zo na same ka. Mu yi maganan da ni da kai a zahiri dan Allah.
Ina unguwarmu, ka zo yanzu ka same ni. In ya so sai mai maganar.
To nagode. Nagode sai na zo. Alhamdulillah.
To, kamar dai yadda na faɗa a can baya. Bala Burodo shi ya kawo min Iro. Aka nemo waɗannan yara, aka yi harƙar da aka yi, aka sallama kowa ya tafi abinsa.
To shi kuma Malam Hamzan fa?
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ga Al-Yusra,
cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra,
waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra,
cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV, har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani. Idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, Hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garziyowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Hashim, kai ka san kowace ce Hidaya, kai ka san abin da take maka. Kakka yadda ka ɗauki kunama ka sa a jikinka.
Me yasa zaki fita baki gaya ba? Me yasa zaki fita daga cikin gidan auren ki baki gaya ba?
Duk abin da zai hana Bashir kwanciyar hankali ne shi nake so.
Ya cika taurin kai wallahi. Na ce mu haɗa shi da malamai kinki.
Lokacin da zan yi masa asiri bai zo ba.
Haka take yi da kika ganta nan. Duk wanda zai zo wurinta, wallahi haka za ta kore shi.
Idan har kika shige gaba aka yi wannan auren, wallahi ko ni ko ita wani sai ya bakunci lahira, don ko ta kashe ni ko in kashe ta.
Ke Hidaya, Ummi ke ga wannan maganar haka? Ba na son farashin mutuncin nan, kin ji na gaya miki.
Hidaya, ya kamata ki san wace ce ke, sannan ki san a ina kike. Jiya ta wuce, yau kuma sauri gare ta. Idan baki yi wasa ba, wallahi wankin hula sai ya kai ki dare.
Ta yaya za a yi ta kashe aurenta kuma ta ƙi zama a gidansu saboda tsabar shigantaka?
Yanzu ba wani abin da za ka yi ya bani mamaki. Munafiki, macuci, azzalimi kawai.
In dai yaya Bashir da na sani ne, ƙarya ne wallahi. Kawai ganin ido ne. Wannan karon kuma na shiga hannun shi, Allah kaɗai san irin hukuncin da zai yi.
Wai Allah ne ana cikin.
Musaya, an yi musaya. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.